Daidai lokacin da suke shiryawa Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, mummunan zanga-zanga wanda da ita suke so su yi amfani su yi mata duka ɗauka, ko kuma ce su mata duka ɗaya, a daidai lokacin da suka hargitsa 'yan ƙasar, suka sayi wasu da dama da kuɗi su fito zanga-zanga wajen rabawa gwamnatin ƙasar Iran hankali, a daidai wannan lokacin shi kuma Allah yake shirya musu zanga-zanga a cikin ƙasarsu. Wai jama'a, kun san da cewa tun jiya ake zanga-zanga a ƙasar mamaya, wato ƙasar Isra'ila? Tun jiya ake zanga-zanga har zuwa cikin daren nan. Idan ba ku manta ba, a jiya sun fita zanga-zanga, 'yan zanga-zanga wanda aka yi a hana su, inda suna ikirarin cewa fa su fa ba su shirya barin ƙasar mamaya ba, kuma ba su shirya mutuwa ba, kuma ba su shirya a zo a kawo musu yaƙi ba, saboda sun ga yaƙin kwana 12, sun san irin mutuwan da aka yi musu da irin kashe musu 'yan uwan da aka yi, duk da an hana su su fito su faɗa, an ɓoye duniya. To yanzu sun fa sun ce ba za su yadda ba. Suka ce ba za mu yadda muna ji muna gani Netanyahu ya zo ya sa mu cikin bala'in da ba zai iya kare mana ƙasar mu ba, kuma ba zai iya kare mana lafiyar mu ba, saboda su ba su yadda da ƙasar mamaya ta kai wa Jamhuriyar Musulunci hari ba. Inda suka fito suna zanga-zanga, an yi an yi a kore su an ƙi, har aka samu wasu fusatattun 'yan ƙasa waɗanda suke goyon bayan gwamnatin Netanyahu, wani ya ja babbar mota ya yi kan 'yan ta'adda, ya yi kan 'yan zanga-zanga daga a cikin ƙasar mamayan fa, ya kashe sama da mutum 60. Amma suka ɓoye abin, ba sa faɗa. Da wannan kashe-kashen da wannan kashe wannan mai tankan motan, da a ce kashe mutanen nan a ƙasar Iran aka yi shi, da yanzu duniya ta yi ca. Amma haka suka ja baki suka yi shiru. Sama da mutum 60 'yan zanga-zanga aka kashe a ƙasar mamaya. To jama'a, kun san me yake faruwa a yau? Kun ga wa'annan mutanen waɗanda suka fito ne wanda suka linka na jiya, suka linka na jiya, waɗanda suka fito a ƙasar Isra'ila kenan, ƙasar mamaya, wanda suka linka na jiya. To yau ga su nan sun ƙara fitowa, sun fito dubun dubatan jama'a, suna kuka, suna cewa fa su ba su shirya barin ƙasar mamaya ba, kuma ba su shirya a tashe su ba, kuma ba su shirya a zo a kashe su ba, saboda sun tabbatar da cewa idan har Netanyahu ya ziga ya yi yunkurin kai wa Jamhuriyar Musulunci ba, sun tabbatar da cewa ba ya sha ba. Inda suka ce su ba su yadda ba, kuma da ba da sa hannunsu ba, kuma ba su yadda a yi wannan yaƙe-yaƙen ba, su dai a zauna a ba hanyar maslaha, a zauna lafiya ƙalau. Abin da 'yan ƙasar mamaya a cikin daren nan suka fito suna faɗa kenan kuma, amma har yanzu danna wannan zanga-zanga suke yi. Wato a can Jamhuriyar Musulunci sun shirya mata nata, shi kuma nan Allah sai ya shirya musu nasu, kuma nasan sai yake so ya fi na Jamhuriyar Musulunci ƙarfi, saboda a yanzu nan cikin daren nan dubun dubatan 'yan ƙasar mamaya ne suka fito suna gudanar da zanga-zanga, dubun dubata, wanda an ma rasa ma yanda za a yi da su. Kuma ba komai ne ya jawo suka fito zanga-zangan nan ba, yinda suka hango manya-manyan ƙasashe suna zuwa suna ta jigilar mutanensu. Dan a yau yau ɗin nan kaɗai jirgin ƙasar Rasha ya yi kusan sawu uku, jirgin fasinja wanda yake iban 'yan ƙasarsa na cikin mamaya, yake iban bayan ɗauke safara, wato ambasada wanda yake cikin ƙasar mamaya, da kuma sauran ƙasashe. To ganin wannan abin kaɗai yasa 'yan ƙasar suka fara har gutsowa suna fitowa zanga-zanga, suna cewa ba mu shirya mutuwa ba, kuma ba mu shirya barin ƙasar mu ba. Mun tabbatar da cewa yanda baka kare mu a wancan yaƙin na kwana 12 ba, to haka wannan ma ba za ka iya kare mu ba. A yanzu abin da yake faruwa a Jamhuriyar Musulunci kenan. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a wato jama'a, ƙasar American fa a bisa dukkan alamu lokacin ta ya zo. Ƙasar American a bisa dukkan alamu ƙarshen ta ya zo. Tun da ta yi abun nan na Venezuela, ta sace shugaban ƙasar nan fa, a yanzu a ƙasar American ta haukace manya-manyan ƙasashen da take ganin barazana ne a tattare ita a duniya, kuma ta gayyaci yaƙi da su gadan-gadan a yanzu haka. Jama'a, kuna labarin cewa tun daga shekaran jiya zuwa tun daga jiya ƙasar American take kama jiragen man China, take kama jiragen man Rasha. A yanzu haka ta kama manya-manyan jiragen man Rasha guda shida, ta kama manya-manyan jiragen mai na ƙasar China guda huɗu a yanzu haka. Kuna da labarin cewa ƙasar American ta helanta yaƙi tsakaninta da China a yanzu haka, kuma ta shelanta yaƙi tsakaninta da Rasha a yanzu haka. Kuna da labarin cewa a yanzu a ƙasar America tana nan tana jibge sojojinta wajen farautan jiragen ruwan ƙasar Rasha, wanda take cewa jiragen ruwan ƙasar Rasha tana kama su, wanda take cewa jiragen fasa ƙwauri ne, saboda ƙasashen da suke zuwa suna ɗauko mai, wannan ƙasashen ƙasar America ta shanya musu takunkumi. Kuma saboda ta sanya musu takunkumi, ƙasar Rasha da ƙasar China suna nan suna ci gaba da kasuwanci da wannan ƙasashen. A yanzu haka tana nan tana kamawa, tana cewa ai na fasa ƙwauri ne saboda ba su bi doka ba.
Ƙasar Iran kuwa, ƙasar American sun share wata 4 suna kama kaman jirage, a yanzu haka suna nan ta kama su kama su ta kama su kama. Duk da yunkurin hargitsa duniya, wallahi ƙasar American, idan kuka ji an ce duniyar nan yau ta tashi ta hargitse da yaƙi, duk da dai gashi an riga an fara, to ba kowace ƙasa ce ba, ƙasar American ce, kuma ƙarshen ta ne ya riga ya zo. To a yanzu bayanin da yake mana, bayan kama jirgin ƙasa, jirgin Rasha guda shida, da kuma kama jirgin China guda huɗu, da kuma jibge manyan da kuma jibge sojojinta a dukkan bododin da take ganin tana iko da wannan ƙasashen, na ƙoƙarin yadda za su yi su dinga kadarorin Rasha da Iran, a kadarorin Rasha da China. To a yanzu haka a labarin da yake zuwa mana, ƙasar Rasha tana nan tana niyyar ɗaukan fansa daga cikin daren nan zuwa safe. Ƙasar China tana nan tana niyyar ɗaukan fansa, fitowa ga dangadan ita ma da kama jirage ko kuma da helanta yaƙi tsakanin da American a cikin daren nan zuwa safe. To fa komai zai faru. Komai zai iya faruwa a daidai lokacin da kuma suke yunkurin cewa za su farmaki Jamhuriyar Musulunci ta ƙasar Iran, a daidai lokacin da kuma suke hargitsa ƙasashen duniya ga baki ɗaya a cikin yaƙi. To wallahi jama'a, muna bacci ne ba mu da labari, sai dai mu tashi mu ga duniya ta birkice. A yanzu dai haka jigajigan ƙasashe waɗanda duniya take hannunsu, suke riƙe da duniya, suke da makamai na guba, suke da mahaukatan makamai wanda makamansu zai iya rikitar da duniya ga baki ɗaya fa, a yanzu haka tsamin dangantaka ne, ko kuma ce yaƙi ne yake tsakaninsu gadan-gadan, saboda irin shirin da kowanne yake yi da kuma jiran wannan lokacin. To fa Venezuela ta matso da ta taho da taɓa Venezuela, ko kuma ce ya taho da rikicewar duniya ga baki ɗaya. Ƙasar American ta riga ta haukace a daidai lokacin da take shirya yaƙi da dukkan wasu ɓangarori na Afirka da kuma na duniya gabaki ɗaya. A daidai wannan lokacin kuma tana motso, tana tsokalo jigajigan makiyanta, wanda a faɗarta ta ce ko da ma bata taɓo su ba, to su za su taɓo ta, saboda suna shirye-shirye. To a yanzu dai komai zai iya barkewa daga nan zuwa safe ko kuma daga nan zuwa ɗan lokaci. Saboda haka dai a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya. Allah ya tsare musulmi duk inda yake, Allah ya tsare addinin Allah duk inda yake, Allah ya nuna mana munafukan musulmai kuma abu ta kansu.